Aminu, ni ce na rasu. Ni ce na rasu.
Nadiya, dan Allah ki gaya mun, menene ki shirin faruwa? Kada ki ce mun Umma ce.
Ba Umma ba ce, ni ce na rasu. Aminu, ka yi haƙuri.
Haƙuri da me?
Ka yi haƙuri da Nadiya. Sai dai na sani babu shakka ba zan yi tsawon rai a duniyar nan ba. Aminu, mutuwa zan yi.
Nadiya, menene ki shirin raba ni da ke? Wane ne shi?
An riga an raba ni da kai. Yanzu haka ma an bar ni ne na fito don mu sallamar ƙarshe da kai. Za mu tafi da junanmu a cikin zukatanmu. Za mu ci gaba da ƙaunar junanmu a baɗininmu. Sannan duk rintsi, kar mu manta da kanmu. Ka yi haƙuri Aminu, ka yafe mu. Na kasa baka farin ciki.
Nadiya! Me yasa zaki mun haka? Wasa ne ko kuma shirin kwaikwayo ne? Almara ne?
Ba zan auri wani ba. Auren wani yana nufin juya baya, juya baya yana nufin cin amana. Ba zan iya ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma hakan ba zai faru ba, kuma a kanki ba za a so yin haka ba.
Ki fahimce ni, Umma.
Ba zan taɓa fahimtar ki ba, Nadiya.
Ki haƙuri, ki yafe min, kar ki fushi da
Ba zan yi fushi da ke ba, Nadiya, domin a halin da kike ciki a yanzu kin tsinci kanki da jarabawa wata soyayya. Don haka na yi miki uzuri.
Za ki yi aure, Nadiya, kwanan nan mako insha Allah, domin ke ce kika dace da ki auri mijina. Ke kika dace da na aura masa a matsayin amaryar shekara.